Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labarin namu mai suna A Indo Tantagaryar 'Yar Aiki. Kashi na 18. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. Bayan fitar Mina, Halisa ta kalli Alasan ta ce, "Yaya, wai me ka gani a jikin wannan ƙwarangwal ɗin ne da ka aure ta? Yau wai kai ne mace take faɗa maka magana haka, kai da suke bin ka ko ta ina, amma yau kai ne wata kucakar mace ke ci maka mutunci. Yaya, me wannan za ta gwada ma tsohuwar matarka a Indo? Ai wallahi wannan a komai tsohuwar matarka ta fi ta aji, kyau, nagarta, ilimi da duk komai ma. Wallahi yaya, ka yi sake ba kaɗan ba." Zuciyar Alasan ya danne tare da tari ya ce, "Ya isa haka Halisa, kar ki ƙara min wani ciwon, ni kaɗai na san abin da nake ji a zuciyata. Ni kaina na san cewar alhakin Aisha ne ke azabtar da ni, don Allah ki taimaka ke ma ki taya ni neman gafararta." Murmushi Halisa ta yi ta ce, "Insha Allah yaya." Shi kam rintsa idanu ya yi, tabbas ba ƙaramin mugun so yake yi ma Indo ba. So na Allah da Annabi yake mata, domin kuwa sam baya jin wai wata sha'awar ta yake son ta, ko wani abu na jikinta ne a da da bai so ba yanzu yake so. Ita ɗin zahirinta yake so. Tabbas ko da a cewa Indo ta zama ba ƙafa ba hannu, shi kam ya ji ya gani zai iya aurenta. Ya Allah, ya faɗa lokaci ɗaya ya ji wani santa ya ƙara ninkuwa a zuciyar shi. A Indo kuwa da fitar ta ranta a matuƙar ɓace ta kira Bashir. Yana ofis yana kiranta, murmushi ya yi tare da jin wani sanyi a ran shi. Sai da ya bari kiran ya tsinke tukunna ya kira ta. Ɗauka ya yi ta ce, "Idan kana da lokaci ina son magana da kai." Murmushi ya ce, "Ran gimbiya ya daɗe, ga nan zuwa insha Allah nan da minti 30." Kashewa ta yi ta koma ɓangaren su suka ci gaba da hidima. Bayan minti 30 sai ga Bashir ya kira ta ya ce ya iso. Da yake gidan akwai mutane sosai, don haka ta ce da shi ya jira ta a mota, ga ta nan fitowa. Tana fitowa ta isko shi ƙofar gida, shiga motar ta yi, shi kuwa Bashir ya lumshe idanu domin kuwa dama yana da ƙishirwar ganinta. Gaida shi ta yi bai amsa ba sai illa kallonta da yake. Yana murmushi, juyowa ta yi ta ga ita yake kallo, zumburo baki ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Me kuma ina gaida kai ba ka amsawa?" "Sorry princess, kin ga idan ina ganin ki bana gani kuma bana ji. Na yi kewarki sosai, amma faɗa min me ya taɓa min ke, don na ga yanayin fuskarki ya canja." Murmushi ta yi sannan kuma ta yi fuska alamun ba wasa ta ce, "So nake nan da sati ka turo iyayenka neman aurena. Sannan wata ɗaya nake so kamar yadda ka ce don Allah. A yanzu ina buƙatar na yi aure da wuri." Ajiyar zuciya ya sauke tare da jin wani sanyi a ran shi ya ce, "Alhamdulillah my princess. Wallahi dama ni abin da nake so kenan ya fito daga bakinki. Na gode, na gode sosai, wallahi Allah dama za su yarda da an yi aurenmu rana ɗaya da na ƙanwarmu." Murmushi Indo ta yi ta ce, "A'a, idan muka yi haka da takura, mu dai a sa namun dai nan gaba." Nan ne ya ce, "An gama, ranki ya daɗe," ya ce da ita tare da yin murmushi. Hira suka yi sama-sama sannan ya fiddo da kuɗi 200,000 ya ce ta yi hidimar biki ta saya ma Husaina kyauta na aure.
Murmushi A'indo ta yi ta ƙi karɓa, da ƙyar shawo kanta ta karɓa tare da godiya. Cikin farin ciki ta koma gida. Yau ne kuma aka yi Indian Day, inda kowa ya shirin Indiyawa, amma A'indo gaba ɗaya ita da amarya sun fi kowa kyau da haɗuwa, inda duk abokan ango suka haɗa suke ta haɗiye yawu a kan A'indo. Masha Allah, an gama shi lafiya. Washegari ranar da za a yi dinner, don haka a washegari da sassafe sa Indo suka tafi salon har amarya, inda aka yi musu gyaran kai, sannan aka tsantsara musu gallelan lalle, gwanin kyau, gwanin ban sha'awa. Ba kamar su da suka kasance farare kuma sun fi kowa kyau da ɗaukan ido. Hatta ƙawayensu sha'awa suke ba su. Kalisa ce ta ce, "Gaskiya ya yi asara a nan." Wata harara A'indo ta galla ma Kalisa, sai ta yi saurin yin shiru, babu wanda ya ji ta. A ranar a salon suka wuni, sai ƙarfe 7 na dare suka dawo gida, yayin da dinner party zai fara ƙarfe 8:30 na dare. Alhassan ma ya ji ɗan sauƙi, don haka Hajiya ta ce ya shirya in an jima ya je dinner shi ma, tunda babu uwaye, su kaɗai ne, ya ja matarsa su tafi. Bayan da bai yi da Hajiya ba a kan ba zai je da ita ba. Gaba ɗaya ma ba zai je ba, ta ɓata rai tare da cewa matsawar ba su je ba zai ga ɓacin ranta. Don haka ya ce ta yi haƙuri zai je. Ƙarfe 8 daidai tuni an yi ma ƙawaye da amarya make-up, wanda kuma duk A'indo ta yi musu, sun yi bala'in kyau, yayin da 'yan matan amarya suka ɗinka suit na mata riga da wando ɗinkin jan yadi ne, na maza riga da wando shi ma. Sai suka sa farar riga daga ciki, har saman kuma a buɗe take. Gyaran gashi ne suka yi iri ɗaya, domin ya yi kyau sosai, a tsakiya aka kame musu gashin. Jelar ta faɗo har kafaɗa. Sauran da yake ba su da gashi kamar sa Indo da su Husaina, sai da aka yi musu ƙarin gashi. Sannan suka sa takalma masu rufewa daga sama masu tsini, su ma kuma farare. Sai ƙaramar sarƙa a wuya, sannan suka sa komai dai sun fito nasu iri ɗaya. A nan ne kowacce ta ɗau farar ƙaramar jaka ita ma ta ɗauka. 'Yan mata sun yi bala'in haɗuwa, har da Kalisa ma da ita a cikin 'yan matan amarya, su shida kenan haɗi da Indo. Salma ta juya da Indo ta ce, "Ke ko yaushe za ki shirya? Kowa ya shirya. Mu tafiya za mu yi, kin ga mu ya kamata mu fara zuwa mu tarbi mutane. Amarya da ango sai gaba za su zo." "Ai kun ce haka tunda kun samu na yi muku abin da kuke so. Shi ne sai na bar fuskata haka ni ba kwalliya ko?" Mimi ce ta ce, "Ai ke ba sai kin yi kwalliya ba, domin kuwa ba za ki haɗa kyanki da namu ba. Na ji dai sai ku zage ni yadda kuka ga dama." Tafiya suka yi don abokan angon wajen mota bakwai suka zo ɗaukan ƙawayen amarya. Da ita kuma motoci masu kyau da tsada suka hau. Na aka ɗauke su, gidan ya yi ɗan shiru. Amarya A'indo ta shirya da doguwar riga ta fara mai kyau irin ta Turawa, amma kuma ba ta yi tsiraici ba, komai nata a rufe yake. Sai daga baya-bayan A'indo ta gama shirya amarya ne ita ma ta yi simple make-up, ta sa kayanta, sun yi bala'in yi mata kyau. Domin ta fi duka 'yan matan amarya haɗuwa. Kayan sun kama ta kasancewar tana da jiki sosai. Ita ma ta sa farar riga daga cikin wandon, sannan ta aza rigar daga sama. Wow, suit ɗin sun yi bala'in yi mata kyau kamar wata 'yar Indiya. Sai ka ce irin sarauniyar kyan nan. Takalma ta sa farare masu tsini, sannan ta sa sarƙa fara da roba mai kyau. Ta sa wani ɗan hannu fari shi ma na roba mai kyau. Ga jan zanen lallenta da ya fito ya yi kyau da shi. Sannan ta sa farin ƙaramin gilashi, ga jan bakinta ya zauna daram a fuskarta.
Gwanin kyau, gwanin ban sha'awa. Husaina da ke zaune tana kallon ikon Allah sai tashi ta yi ta zuba ihu. A Indo ta juyo da sauri tana tambaya lafiya. Husaina ta ce, "Wallahi sista, kin fi duk 'yan matan nan haɗuwa, kayan sun fi kama da ke domin yadda kika san ke aka gani aka ɗinka kayan. Kin ga kuwa yadda kika yi bala'in kyau, wallahi kin haɗu, ke kin ganki kuwa?" Tsaki ta ja ta ce, "Ni wallahi kin bani tsoro, na yi tunanin wani abun nema. To amma ke kaɗai za ki tafi a motar ki don na ga duk sun tafi ko?" Bash kuma ya ce sai wajen ƙarfe 10 jirginsa zai sauka, kuma ya ce miki direct zai wuce wajen dinner. Eh, na sani, mota ta zan je dama. Turare ne ta sa bayan ta gama shirin, ta fesa turare masu ƙamshi, sannan ta sa hularta, ta ɗauki ƙaramar farar jakarta da key na mota. Ta yi ma Husaina kiss a goshi sannan ta ce bye, sai kun zo. Ta ce okay, bye. Fitowa a inda ta yi cikin takunta na ƙasaita da yanga irin na 'yan mata masu aji. Daidai fitowar Alasan da Mina kenan, wanda shi ma ya sa fararen kaya suit da baƙaƙen takalma, ya yi bala'in yin kyau. Shi ma tamkar Ba'indiye duk da ya rame. Mina kam yadda ka san figaggiyar kazar da aka sa ma ruwa ba a fige ba, ko kuma in ce yadda kuka san kazar mayu haka ta fito. Dan wata doguwar farar riga ta sa ta tarkata abubuwa kamar mahaukaciya. Wai a nan style ce. Abin ban dariya, Alasan gaba ɗaya haushinta yake ji yadda ya ga ta yi wannan shigar. Zuwa ya yi wajen motarsa da take kusa da ta Indo. Juyowa a Indo ta yi suka haɗa idanu carab da shi. Ji ya yi kamar an sa masa lantarki, cak ya tsaya wuri ɗaya tare da ɗauke numfashi, ya ɗauke wuta. Tare da zubo idanu waje a matuƙar razane. Ita kan bata gan shi ba, ta shigewarta mota ta tada ta ja ta ta fita daga gidan. A matuƙar mamaki yake kallon yadda take tuƙi, sannan shigar da ta yi ta yi bala'in tafiya da imanin shi. Nan da nan ransa ya ɓaci da ya tuna cewar maza ke da akwai a wajen, da sauri ya shiga motar. Mina ta tsaya gyare-gyare, rai a ɓace ya daka mata tsawa tare da faɗin, "Don ubanki ki shiga mu tafi." Zaro idanu Mina ta yi ta ce, "Wallahi ba ubana ba dai." Shiga ta motar ya tada da gudu ya bar harabar gidan. Ko security ɗin shi ma bai bi ta kansu ba. Bisa titi ya tunkaro inda Indo ke tuƙi cikin ƙwarewa. Ba ƙaramin mamaki ta shayar da shi ba a lokacin. A haka ne dai suka ƙaraso wajen da ake dinner. Wurin ya yi bala'in haɗuwa. Decoration ɗin ja da fari ne, kai gurin da ya tsaru iya tsaruwa. A Indo ta shigo da motar ta inda idanun mutane duka suka juyo kanta. Babu abin da kake ji illa wow da masha Allah tafiya take, amma yawancin idanun mutane na kanta. Har samarin waɗanda suka zo da 'yan mata kallonta kawai suke. Ita kwa ko a kwalar rigarta. Daidai isowarsa Alasan ko ta kan Mina bai bi ba ya fito daga motar. Yayin da take ta faman zagin shi. Fitowa ya nufi inda ya ga a Indo ta zauna, wani saurayi ya ga ya zo zai zauna kujerar kusa da ita. Da sauri Alasan ya riga saurayin zama, da sauri a Indo ta juyo don ganin Alasan ta yi zaune kusa da ita, ranta ya bala'in ɓaci. Za ta yi magana kenan wayarta ta yi ƙara. Kiran Husaina ne ya shigo, ta san me ke ma'anar kiran. Don haka ta kai dubanta ga su Salma ta ce, "Ku tashi mu je, ga amarya da ango sun kusa isowa." Tashi suka yi su shida, hakan ya ƙara ba Alasan damar ƙara kallon surarta, wanda ya sa shi lumshe idanu cike da shauƙinta. Ƙamshin sanyayyen turaren da ya buge shi ne a ransa yake yaba sura irin tata. A ƙofar harabar filin suka je suka jeru uku-uku, face to face, abin ya yi bala'in yin kyau. Daga tsakiya inda za su taka an shimfiɗa musu dogon kafet. Ba a jima ba sai ga amarya da ango an zo aka taho aka tarbo su tare da masu feshin turare da masu watsa musu jar fulawa. Hannunsu saƙale da juna suna murmushi, sun yi kyau sosai.
DJ ya saki kiɗa mai daɗi mai cike da sanyaya zuciyar masoya. Alhassan na murmushi yake ganin tamkar shi da A'indo ne. Fata yake Allah ya nuna masa shi da A'indo ranar da za ta amince mishi. Da kuwa a ranar ya fi kowane ɗa namiji farin ciki. A haka amarya da ango suka zauna a mazauninsu, nan DJ ya musu barka da zuwa tare da taya su farin ciki. Sannan aka umarci da ɗaya daga ɓangaren ango da ɗaya ya zo ya ba da taƙaitaccen tarihin shi, inda aka tura Alhassan. Ya je ya yi nan ya hau fili ya ba da taƙaitaccen tarihin ƙanin nashi tare da yabon kyawawan halayen shi na gari cikin harshen Faransanci. Bayan ya gama ne aka tafa mishi, sannan aka umarci ɗaya daga cikin ƙawayen amarya ta zo ta ba da taƙaitaccen tarihin amarya. A'indo suka tura, da ƙyar ta tafi ta yi gyaran murya tare da yi musu sallama. Nan ta fara bayanin ta ita ma da harshen Faransanci, wanda ya bala'in ba Alhassan mamaki yadda ya ji tana yaren. Ba ko gargada, cike da ƙwarewa. Sannan bayan ta gama ne ta koma ta yi da Turanci. Bayan ta gama yi da Turanci ne aka gama aka yi mata tafi tare da domin ta burge dubunnan mutane, hatta amarya da ango ta burge su, sannan aka yi mata tafi. Yayin da Bashir ya shigo, amma ba ta san ya zo ba, shi kansa ta ƙara burge shi ta shiga ran shi. A lokacin da ta gama ne can ta hango shi a nesa kaɗan yana mata murmushi, wani farin ciki ta ji ita ma ya ta yi wajen nasa direct gaba ɗaya. Alhassan duk wani motsin A'indo yana gani har lokacin da ta isa wajen Bashir tana farin ciki. La ƙalbina, yaushe ka dawo? Murmushi ya ce, "My princess, yanzu yanzun nan na dawo, na ganki kin yi kyau princess, amma gaskiya na yi kishi sosai ma kuwa." Dariya ta yi ta jawo hannunsa suka zo suka zauna. Wayyo Allah, a lokacin idan kuka ga yadda hankalin Alhassan ya yi bala'in tashi. Ba a magana bare da ya ga suna dariya cikin farin ciki. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mishi, tashi ya yi daga wurin ya ɗauki motar shi. Da gudu ya bar wajen gaba ɗaya, shi kan bai taɓa gaza dauriya a kan wani abu ba, kamar yadda ya kasa tsaida hawayen shi a kan kishin A'indo da santa. Lokacin da aka zo za a yi rawar, Bashir ya nuna ɓacin ran shi tare da cewar bai yarda ba a gaban waɗannan mazan A'indo ta yi rawa ba, don haka dole ya sa ta haƙura su suka yi rawarsu. Mina kam ko a kwalar rigarta da Alhassan ya tafi, illa ma wani abokin ango ta samu suka yi holewarsu a wajen. Masha Allah, an yi taro lafiya an watse lafiya, komai ya ƙayatar. Washegari misalin ƙarfe 8 na safe dubunnan jama'a suka shaida ɗaurin auren Idrisa Alhaji Sammani da kuma Husaina Adamu bisa sadaki ₦200,000. Hatta 'yan ƙauyen sa Indo sun zo da kuma antinsu. Masha Allah, an yi taro lafiya an watse lafiya, inda aka kai Husaina tangamemen gidanta na gani na faɗa. Inda Alhaji da Hajiya suka yi musu addu'o'i sai fatan Allah ya sanya alheri. Bayan sati ɗaya da bikin su Husaina, a lokacin aka kira Alhassan zuwa garin Yamai domin haɗa wasu takardu. Kawun Bashir ne suka zo neman auren A'indo kuma an ba su tare da sa ranar biki sati 3 masu zuwa. Cikin farin ciki aka ci gaba da gyaran A'indo, duk wani kaya da uwaye ke saye na ɗiyansu sun sai mata. Yayin da yaran Hajiya suka koma makaranta saboda jarabawa ta kusa, ba kowa a gidan. Akwati 12 aka kawo wa A'indo. Bayan sati 3 dubunnan jama'a suka shaida ɗaurin auren Bashir Almansur da kuma A'indo, wato Hassana Adamu. Masha Allah, ɗaurin auren ya yi jama'a ƙasashe daban-daban yayin da zukata biyu suke cikin farin ciki.
Anti da wasu daga cikin 'yan uwan Hajiya su suka je suka yi gyare-gyaren ɗakin A'indo. Masha Allah, gidan ya yi bala'in haɗuwa bayan da Bashir bai yi ba a kan. Kar a kai A'indo da komai shi zai yi. Alhaji da Hajiya suka ce a'a, su za su yi wa 'yarsu komai. Hakan ko aka yi har da Husaina 'yan kai amarya. Bayan Alhaji da Hajiya sun gama mata faɗa kamar yadda suka yi wa Husaina. Faɗa suka yi mata sosai a mai ratsa zuciya. Aka kai ta tangamemen gidanta mai cike da kyau da kayan alatu kala-kala. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna A'indo. Littafin da Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.